Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin wannan littafi nake kawo muku. Ba tare da ɓata lokaci ba. A karatu na baya mun tsaya inda Ahmad da mutanensa suka dawo cikin wannan duniyar aljanu bayan da aka juya kurkukun lokaci, suna neman gurin zama da kuma abincin da za su ci. A haka har dare ya yi musu, har ma aka wayi gari aka juya kurkukun lokaci aka dawo farko. Ahmad yana cikin bacci kuma yana mafarkin wani abu da ya faru a baya a gidansa tsakaninsa da mahaifiyarsa da kuma kakansa da kuma yayarsa Hidaya a lokacin da ake ƙoƙarin sunan da zai zaɓa a maimakon sunan Wilberforce. Yana cikin wannan mafarki ne Shell ta tashe shi a cikin wannan kurkuku ta garin Ja, domin kuwa tuni an juya kurkukun lokaci ba ma tare da ya sani ba. Ahmad ya amfani da ɗalasimin kaban zishi ya dawo duniyar aljanu, ko kuma na ce titin Bayajidda, inda suka haɗu da abokan tafiyarsa suka kuma rankaya zuwa cikin wannan duniya. Za ka iya cewa a wannan rana kowa a cikinsu ya taho da guzurinsa, saboda haka ba ma zancen a tsaya ana tunanin ina za a je neman abinci, kai har abin shimfiɗa sun taho da shi. A wannan lokaci Ahmad ya yi ƙoƙarin yin sulhu da aljanin da ke tsaron ƙofar shiga wannan duniya, amma aljanin suka ƙi amincewa. Alasu turbuƙi na yi sulhu da ɗan tatsitsin bil'adama, in ji shugaban aljanun masu tsaron wannan ƙofa. Hakan ya sa dole Ahmad ya yi amfani da fasahar zaren manyan mayu ya zuƙe dukkan izzar wannan aljanu ya kuma bar su a nan wajen a mace. Farkon zuwan Ahmad yana da izza 1000, bayan fafatawarsa ta farko da masu tsaron ƙofa ya samu ya haura matakin izza 50,000. A yanzu za ka iya cewa shi ma wani bajimi ne a fannin izza, duk da kuwa har yanzu baya jiyo ƙanshin shiga deba. A wannan lokaci Ahmad ya kai 101,000 da kaɗan. Dukkan jikinsa ya fara canzawa, iskar da ke kewaye da shi ta yi nauyi tana ɗauke da izza abar jinjinawa. Fatarsa ta cika da kwarjini da kuma ƙarin kyau. Kai hatta gashin Ahmad ya ƙara duhu da kyau. Duk wannan alamu ne na cewa izzar Ahmad lallai ta yi sama, sama kuwa mabayyani. Ya zama izza, ita ma kuma ta zama shi. A ƙa'ida babu wani mahaluki da ya isa ya zuƙi izza mai yawa cikin lokaci ƙanƙani, ko da kuwa ɗan ƙabilar Wilberforce ne. Dole ka ba izzar dama da kuma lokaci da za ta shiga jikinka a hankali sosai da kuma garwayar da jininka da kuma shiga tsarin ruhinka ta zama kai ka zama ita. Idan ba haka ba kuwa a kowane lokaci izzar za ta iya tarwatsewa saboda ba ta jeru ba, ba ta tsaru ba, ba kuma ta samu ginshiƙin fandisho mai kyau ba. Sai dai shi Ahmad lallai jikinsa ba irin na sauran mutane ba, za ka iya cewa kawai Ahmad na musamman ne ka yi shiru da bakinka. Domin kuwa Ahmad shi kaɗai yake da jikin izza, saboda haka duk wani sharri na izza lallai bai shafe shi ba. A cikin waƙan makabarta Hidaya ta babbaiti cewa tana da shekarun izza 203,000 ta shiga matakin deba. Ahmad yana ji a ransa shi ma ba zai wuce hakan ba zai shiga matakin deba. Duk inda ya kai shekaru 200,000 zai iya shiga deba, daga nan kuma ya cilla zuwa matakin gaba da deba a tunaninsa. Sai da kuma kash, a har kullum abubuwa sukan sauya daga yadda mutum ya tsara su, domin kuwa kai dai za ka yi tsarin amma kuma sai abin da Allah ya yi. Ahmad na kaiwa matakin izza 100,000, miyurarsa ta fara haske, jikinsa ya fara girgiza yana rawa. Nan take Ahmad ya juye zuwa walƙiya domin yana ji a jikinsa cewa a kowane lokaci gangar jikinsa za ta iya rididdigewa saboda irin sirrin da yake fita daga cikin miyurarsa. Abin mamaki shi ne duk da ya koma walƙiya hakan bai hana shi jin raɗaɗi ba. Kankace me wannan baƙar wuta irin ta Hidaya ta kama ci a cikin jikinsa. Ahmad ya yi ƙoƙarin cije baki kada ya ihu, amma ina, wannan wuta ta bambanta da duk wata irin wuta da ya taɓa ji ko mafarki, wuta ce mai ƙona walƙiya. Take Ahmad ya sume a nan wajen. Hankalin na cikin jirgin ya yi matuƙar tashi, musamman Nusi da Nostalgia wanda suka kasa zaune suka kasa tsaye. Cikin sa'a al'amarin bai daɗe ba, bayan awa guda Ahmad ya farka. Abu na farko da ya fara fuskanta shine rashin ƙwarin jikinsa da yake ji. Da farko bai yi zaton akwai wani abu ba, amma yana dubawa sai ya iske cewa izzarsa ta dawo 1000 kacal, wato dai Dukkanin izzar da ya samu a ɗan tsukin nan har zuwa 100,000 ta ɓace ɓat, babu ita babu alamunta. Ya jijjiga kai ya watsa wa kansa ruwa domin ko ya farka daga mafarkin da yake, saboda dama can shi ya san ba mafarki yake ba, amma dai kuma abin ne ya sha kansa. Daga izza 100,000 a ce ya da izza 1,000 cikin 'yan daƙiƙu. Ko ina ragowar izzar sata ta tafi, ko ina ragowar izzar tasa ta tafi? Amsar wannan tambaya na cikin miyura Ahmad. Mutum mutumin da ke cikin tsakiyar wannan miyura ya fara motsi yana juyawa kamar wanda aka sa wa rai. Ahmad bai ji wani sabon canji ba, amma yana da cikakken masaniyar cewa akwai wani abu a tattare da wannan mutum mutumi. Wanda idan ba a manta ba, wannan mutum mutumi shine wanda Hidaya ta ce za ta ziyarci duniyar aljanu domin ta ga wani irin aljani ne. Daga gamuwarsa da Terrible Factor zuwa wannan lokaci ya samar da fasahar kaban zishu, ya kuma samar da fasahar zaren mayu, ya kuma samar da fasahar zaren manyan mayu, kai ya ma samar da fasahar zaren damuna da kuma zaren layya. Wannan fasahai ko kusa ba su gamsar da Ahmad ba. Lallai Ahmad yana buƙatar izza irin wacce ba za ta misaltu ba. Ana cikin haka ga kuma wani sabon al'amari ya taso masa wanda bai tsammata ba. Lafiya Ahmad, me ya faru? Ya kake ji? Miyurarka na juyawa ba, me yake faruwa? Haka mutanen cikin wannan jirgi suka kusanto gare shi suke ta nuna damuwarsu ɗaya bayan ɗaya, kowa ka gani hankalinsa a tashe yake. Shi kuwa Ahmad hankalinsa na kan miyurarsa, shin idan ya ƙara tara wata izzar zuƙewa za ta ƙara yi? Shin idan ta zuƙe izzar me zai faru? Me wannan mutum mutumi yake nufi? A daidai wannan lokaci suka iso bakin gari na farko. Ahmad bai yi ƙasa a gwiwa ba, tun a ƙofar ya fara tambaya. Kun san Kinar Big? Kinar Big kuma? A ina kuma hakan yake? In ji aljani na farko da suka fara tambaya, yana faɗa yana ƙinƙina, kana ji kai ka san bai taɓa jin wannan suna ba. Ahmad ya ja dogon numfashi jikinsa a sanyaye. A jiya babu wanda ya saurare su, a yau kuma babu wanda ya san sunan wajen da suke nema. Kinar Big dai shine sunan da Hidaya ta ambata a cikin baitinta na waƙar makabarta. Ahmad ba shi da masaniya sunan aljani ne ko kuma sunan waje ko kuma sunan mutum ko kuma sunan wani abu. Wataƙila ma Kinar Big ɗin sunan abinci ne. Shi dai Ahmad ba shi da masaniya domin kuwa Hidaya ba ta bari ba, kawai dai ta bar sunan ne amma ba ta yi bayanin ko sunan menene ba. Ba su yi ƙasa a gwiwa ba, haka suka ci gaba da tafiya tsawon awanni. Duk wanda suka tarar sai su tambaya wannan suna, amma kuma ina, babu wani labari, babu wani mahaluki a cikin wannan duniya ta aljanu wanda ya taɓa jin sunan Kinar Big. Tun Ahmad yana tunanin tsoro kawai suke ji su nemi su ƙarya, har daga baya ya samu nutsuwa da gamsuwa cewa lallai babu wanda a cikin wannan gari ya san sunan nan na Kinar Big. Mu wuce filin yaƙi kawai, in ji Ahmad. Ina tunanin a can za mu samu labarin abin da muke nema. Na san akwai yiwuwar mu jefa kanmu cikin yaƙin da ba namu ba. To amma mun kewaye wannan duniya sama da kwana guda babu wani labari. Kada ku manta muna fa tafiya ne akan lokaci. Muna kuma da ƙidaya ta ragowar kwanaki wanda idan suka riga suka ƙare ba mu cimma abin da muke nema ba, to lallai zuwan mu ma bai yi amfani ba. Mutum takwas da ke cikin wannan jirgi suka yi shiru na ɗan lokaci kafin daga bisani Nazara ya gyaɗa kai cikin amincewa. Nostalgia da Nusi ne suka biyo baya wajen amincewa, sannan daga bisani dukkan ragowar fasinjojin suka amince. Kana gani dai ka san sun amince ne saboda imaninsu da Ahmad, ba wai don saboda sun yarda da cewa ya kamata a je wannan duniya ta aljanu, wannan filin yaƙi na duniyar aljanu ba, domin kuwa lallai su sun san hatsarin da yake ciki kuma suna ji a jikinsu cewa ba waje ba ne ba wanda zai haifar da ɗa mai ido. Amma dai haka suka kaɗa akalar jirgin zuwa hanyar filin wannan yaƙi bayan sun tambaya sun ji inda filin yaƙin yake. Wani abun mamaki da duniyar aljanu shine duk da kasancewar rashin doron ƙasa, amma kuma akwai tsaunuka wanda hadari ya haɗiye ƙasansu. Samansu kuma a ɓoye yake a cikin gajimare. Kusan za ka iya cewa wasu tsaunukan su suka shiga cikin mafi yawan wannan, kusan za ka iya cewa wannan tsaunuka su ne suka cika mafi yawan wannan duniya ta aljanu.
Garuruwan da suke cikin wannan duniya ba su da yawa sosai. Bayan tsaunuka kuma akwai bishiyu na gani na faɗa. Bishiyun suna da launi kala-kala, amma dukansu suna da girma na daban. Kaurin kowacce ya kai zira'i 1000. Kai, akwai wadda sai da suka shafe daƙiƙa maitan suna gudu a cikin jirginsu amma ba su wuce ta ba. Kuma kun san irin gudun da wannan jirgi yake da shi. Yawancin bishiyun ba su da ganye, kai ka ce bishiyun rani ne wanda iskar bazara ta cire wa ɗauri. Kowa a cikin wannan jirgi ya san halin da ake ciki, saboda haka hankalinsa na kan horo. Duk wani saƙo da loko na cikin jirgin za ka iske wani yana koyon wata fasaha. Misali, a daidai wannan lokaci bayan matattakalar da ta shiga cikin jirgin, Cokali ne zaune ya tanƙwashe ƙafa, idanu a rufe, yana lazumin sabbin ɗalasimansa na fasahar marubutan farko. A gabansa akwai takarda wadda ya rubuta sunayen muggan namun dawa 20 da yake son ya samar ta hanyar wannan fasaha. Shi ko Iliyasi na zaune a cikin ɗaki yana sauya kamanni, a wani sa'in sai ka ga ya juye zuwa tattabara, bayan ɗan lokaci sai ka ga ya dawo zakara. Sannan a hankali sai ka ga ya juye ya zama shaho, sannan a hankali sai ka ga ya zama dila, ana nan ana nan sai ka ga ya zama mage. Wannan duk dabbobi ne na gida. Al'amarin Iliyasisu ko ya wuce haka, yana iya juyewa zuwa aljanin zaki ko kuma aljanar damisa ko kuma aljanar kura. Nusi kuwa ita ma ba a bar ta a baya ba, tana can bayan jirgin tana dafa magani. Idan mai karatu bai manta ba, fasahar Nusi na da alaƙa da haɗawa da kuma sarrafa magani, kai har ma da yi wa mutane magani, kai ka ce likita ce. Asalin hikimarta ta samo asali ne daga fasahar noma ta ƙabilar Kilzanki. Ta hanyar wannan fasaha sukan iya shuka tsirrai su sarrafa su irin yadda suke so, kai ka ce wasu manoman farko ne. Nusi tana iya shuka iri ya fito a lokaci guda kuma ta kawo hari da irin wannan da wannan iri da ta shuka. Kada dai a manta, a baya mun ga yadda ta shuka bishiya kuma a wajen bishiyar ta fito, sannan kuma ta yi rassa har ma rassan suka je suka ɗaure Uzunu Ururu. Irin wannan ita ce fasahar Nusi Kilzanki. Bayan kuma shigar ta sammai ta samar da nagirinki wadda take ƙara ƙarfafa wannan fasaha ta ta ƙafa. Za ka iya cewa adadin bishiyun da za ta iya samarwa da kuma ƙarfin irin rassansu yanzu ya ƙaru. A daidai wannan lokaci Nusi tana zaune ta tanƙwashe ƙafa tana wasa da nagirinki. A duk sanda nagirinkinta ta taɓa ƙasan jirgin sai ka ga ɓarangwal ya taso daga ciki ya bayyana. Duk wani matacce da ya taɓa cin abinci daga jikin itacen da aka haɗa jirgin nan sai ya tashi a matsayin ɓarangwal ya yi wa Nusi biyayya. Lallai wannan ita ce fasahar Nusi, fasaha maɗaukakiya. Wane ne yake iya tayar da ɓarangwal kawai don saboda wannan ɓarangwal ɗin sun taɓa cin abinci daga wannan ƙasa? Lallai Nusi tana da fasaha mabayyaniya. Nostalgia ma fa ba a barta a baya ba fa. Tana cikin ɗaki ta tanƙwashe ƙafa. Abin da take yi ya bambanta da na sauran. Maimakon ta mai da hankali akan ƙarfafa fasaharta, kawai ƙarfin jininta take yaɗawa a cikin jirgin. Duk wanda ke cikin jirgin yana amfana da ita. Saurin koyon fasaharsu ya ƙaru matuƙa yadda ba sa tsammani. Babban abin shi ne ba su da masaniya akan cewa ita ce take agaza musu. Kowa ya ga fasaharsa ta ƙaru amma ba su san dalili ba. Wasu suna ganin cewa saboda canjin duniya ne kawai. Shi kuwa Ahmad kansa ya ɗau caji, kansa ya cika da tunane-tunane, balantana ma ya lura da abin da ke faruwa. Domin dai za ka iya cewa da Ahmad ɗin ya san yadda Nostalgia take raba jininta tana taimaka mutanen jirgin, to da fa ba lalle yadda ba, saboda ya san hakan zai iya zama mata sharri a cikin jikinta. Wato dai kamar ka ce komin yawan ƙarfin jininta akwai lokaci da zai iya ƙarewa idan ta ci gaba da raba shi ba tare da ƙa'ida ba. Shi ko Ahmad ba zai yadda da wannan ba. Nazara da Babara ba sa yin komai a daidai wannan lokaci, suna zaune kurum suna kallon duniyar aljanu kamar Ahmad. Hakan ba abin mamaki ba ne, domin kuwa a duk sanda ka kai ƙololuwar sammai abubuwa sukan tsaya maka cak, komin horon da za ka samu to fa a banza. Dole sai ka shiga matakin deba, mataki irin na manya, kafin abubuwa su dawo su ci gaba da tafiya. Wato dai za ka iya cewa kamar izzar mutum takan tsaya ne, fasahohinsa ma su tsaya har sai ya kai wannan mataki na deba ko kuma ya ci gaba da ƙara yawan izzarsa.
Yanayin shiga deba yana bambanta da na mutane, saboda haka yanayin ci gaba da samun fasahohinsu shi ma yakan bambanta da na saura. Amma hakan duk a cikin lissafi ne, za ka iya cewa shiri ne kawai ake yi domin afkawa cikin deba. Lallai Nazara da Babara su ma suna da nasu shirin. Mutum biyu wanda suka fi kowa dagewa a cikin wannan jirgi fa su ne Inara da Lamarudu. Domin za ka iya cewa a halin yanzu a cikin jirgin su ne suka fi kowa rashin ƙarfi. Nostalgia ta ba wa Lamarudu fasahar kwangilar Ahmad, amma har yanzu bai shiga sammai ba, yana matakin jemai. Shi ma Inara haka, duk su biyun suna matakin jemai, kuma ƙoƙarin da suke yi su kamo sauran na cikin jirgin ta hanyar buɗe na girinkin su faɗa cikin sammai. Wannan shine abin da ya shige musu gaba, saboda haka za ka iya cewa sun fi kowa dagewa da zage dantse. Shirin shine mu leƙa filin yaƙi mu wafto mutum ɗaya da za mu tambaya. Idan an dace sai mu kama hanya, idan kuma ba a dace ba sai mu ƙara shiga mu wafto wani, in ji Ahmad. Ya nemi musu bayanin shirin da kuma abin da yake niyyar yi idan an shiga wannan fili na yaƙi. Nazara ya ɗauko wani ɗan littafi da ke hannunsa ya dudduba, sannan ya dubi Ahmad ya ce, "Yaya sunan nan ma da kake tambaya?" Ahmad ya shiru yana tunanin me yasa Nazara yake tambayarsa wannan. Amma bayan ɗan lokaci ya yanke shawara, ya dube shi ya ce, "Kinarbik, babu wani waje mai wannan sunan a taswirar da muke da ita. Sai dai kuma duk wajajen da muka sani inda muke zuwa cinikin ɗalasimai ne a wancan lokacin da ni da Baba Dalja. Saboda haka za ta iya yiwuwa akwai wannan waje a cikin wannan duniya, amma mu ɗin ba mu taɓa zuwa ba. Tunda dai ga abin da yake kawo mu, ba lallai ba ne ba mun zaga ko'ina." Babara ya tunani sannan ya girgiza kai, "A gaskiya ni ma a ɗan zuwa na ban taɓa jin wani abu mai wannan sunan ba. Amma kamar yadda ka ce, aljanun duniyar za su fi mu sani, saboda haka idan muka samu wani ƙwararre a cikin wannan filin yaƙin muka tambaye shi, wataƙila mu samu amsar da muke nema." A haka dai suka kwashe awa guda suna tafiya suna kuma tattaunawa akan yadda za su ɓullo wannan neman wannan suna na Kinarbik, wasu kuma sun mai da hankali wajen samo fasaharsu. Babban matsalar ita ce wanda zai raka su filin yaƙin masu rasa, saboda haka kawai sai da ɗan tambaya da kuma yanka hanya da kuma neman sa'a. Babu tabbas za su iya isa lafiya ko kuma za su ɓata akan hanya saboda yanayin tsaunukan da suke wucewa. Sannan kuma dukkanin ɓangarorin biyu, wato dodo da aljanu, babu wanda ba zai afka musu ba zarar ya ido huɗu da su. Hakan ne ya sa dole suka rage sauri, kowa ya zaro makamansa suka kuma ƙura ido domin ganin me zai iya zuwa, kada dai a kawo musu harin bazata. Sai dai kuma duk hakan bata faru ba, saboda tsawon shekarun da aka yi ana gwabza yaƙi a wannan duniya ya sa komai da yake kan hanyar zuwa wannan filin wannan yaƙi ya tashi daga aiki. Za ka iya cewa gabaki ɗaya duniyar ta zama kamar wani a miƙe take kamar titi, daga duk inda kake babu inda ba za ka iya zuwa filin wannan yaƙi ba. Duk garuruwan da ke cikin daji an riga an ci su da yaƙi, an baje su. Wanda suka rage sun dawo cikin gari domin neman tsira. Saboda haka bayan sun bar wannan gari na farko ba su zame ko ina ba sai birni na gaba mai suna Alzaina. Shi ma kamar na bayansa, a cike yake da masakan aljanu matsorata, babu wanda ya iya ba wa Ahmad cikakkiyar amsa, sai dai kawai sun nuna masa gari na gaba mai suna Labbasu. Shi ma ba shi da nisa da garin Alzaina. Shi ma kamar na bayansu babu wanda ya san wani abu mai suna Kinarbek, amma kuma sun ƙara nuna masa hanyar ɓangaren filin yaƙin. Ko da magariba ta kawo kai duhu ya fara yi, sai haƙurin Ahmad ya fara ƙarewa. Nan take ya kira ɗalasimin Kaban Sishu ya bar jirginsu a nan wajen. Ya yi gaba can nesa ya dudduba garuruwan da suke kan hanya, inda ya tabbatar da cewa lallai a cikin wannan garuruwa babu wanda ya san wannan suna na Kinarbek. Cikin 'yan daƙiƙu Ahmad ya gama tambaya ya dawo cikin wannan jirgi, sannan kuma ya amfani da fasahar Kaban Zishi ya harba jirgin nasu can gaba. Cikin tsalle ɗaya tak Duk sun wuce wannan garuruwa da ke kan hanya, inda kuma ba tare da ɓata lokaci ba suka iso filin wannan yaƙi mai ban al'ajabi. Za ka iya cewa a daidai wannan lokaci su Ahmad suna da ragowar awa 5 kafin wannan rana ta ƙare a kuma juya kurkukun lokaci. To a nan za mu dasa aya a cikin wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada manta danna mana subscribe idan ba, kuma danna like na wannan bidiyo. In kuna da tambaya ko kuma neman ƙarin bayani, a yi shi a cikin comment. Bisalam.